'Yan jarida, 'yan uwa da abokan arziki, wasu da aljihunsu, wasu da addu'a, wasu da basirarsu, har Allah ya kawo mu wannan rana da muke ciki. Kamar yadda masu bayani suka faɗa, abin da ya faru ya zama abin mamaki ƙwarai da gaske, abin takaici wani wanda mun yi zaton irin yadda shugaban ƙasa yake bayani cewa yana so ya bar tarihi, ko ba komai ya zamanto al'ummar Najeriya ba su manta da shi ba. To mun ga haka, babu shakka. Mun tunanin tarihi zai bari na musamman dan ganin ya yi kyakkyawan zaɓen da ba a taɓa yin shi ba. Zaɓe na gaskiya, tsabtataccen zaɓe. Sai ga shi an samu akasin haka, an yi zaɓen da ba a taɓa samun gurɓataccen zaɓe ba irin wannan, musamman wannan wanda aka yi na gwamna da 'yan majalisu. Kamar yadda masu bayani suka faɗa, abubuwan da suka faru, musamman in ka ɗauka ni mazaɓata, tun da safe na ci gaba da samun rahotanni cewar matasa 'yan ta'adda suna bi akwatuna akwatuna, suna fasa, suna yayyaga kayayyakin zaɓen, wanda mun sanar da jami'an tsaro, amma dai kusan ba abin da ya wakana. Haka duk ƙananan hukumominmu wannan tsarin aka yi. Kamar yadda aka faɗi, duk inda suka san jam'iyyar PDP ta ci a wancan zaɓen, to sai da aka tabbatar da cewa wannan karan an hana mutane su zaɓen. An je da niyyar kamar za a zaɓe, sai mutane su rungumi akwatuna, su yayyaga ballot paper, su yayyaga komai, su tafi su ƙara gaba. Wannan dama wanda mun samu rahoton irin wannan tsare-tsaren da aka yi kafin ranar zaɓen, wanda mun sanar da hukuma cewar ga irin tsare-tsaren da suke cewar za su ɗau 'yan banga, za a amfani da jami'an tsaro a tabbatar da cewar inda duk aka san jam'iyyar PDP za ta ci, za a hana zaɓen. Mun ɗauka sanar da hukuma da muka zai sa mu ɗau mataki ya zama hakan bai kasance ba. Kuma matsayinmu wanda mun yi imani cewar babu abin da zai hana ba mu ci zaɓen nan ba, saboda mun zaga mun ga yadda al'umma ta karɓe mu. Ko matsayinmu wanda babu burin ko kiyashi a taka sanadiyar don muna so a zaɓe mu. Wannan ya sa mu ba mu irin wannan tanadin ba. Mu ga cewar dan dai muna son zaɓe a ce sai mun sa an je an kashe wani, ko an raunata wani, ko an azabtar da wani, ko an sa wani cikin wani mummunan yanayi. Muka ga wannan ba demokradiyya ba ne, ba ɗaki ba tsari ba ne. To matsayinmu na masu bin doka da oda, muka kauce haka, muka yi abin da doka ta ce na sanar da jami'an tsaro, amma abin mamaki babu wani abu da suka ɗauka na mataki na ganin hana wannan abubuwan sun abu. Baya ga wannan, in kuka duba, yawancin ku 'yan jarida kun zagaya, kun ga irin jama'a ba su hito wurin zaɓen kamar yadda aka fito zaɓen shugaban ƙasa ba da ma 'yan majalisun tarayya. Amma abin mamaki, dama kafin wannan mun samu rahotanni ga wasu hukumar zaɓen cewa ga fa irin tsarin da ake yi, za a ciccika fom na sakamakon zaɓe, za a tafi da su. In an je za a yi ƙoƙarin tada hayaniya, yadda cikin hayaniyar nan za a aje waɗannan fom, a kwashe wancan, a replacing nasu da wasu. To sai ga shi exactly abin da ya faru kenan. A daidai lokacin da ake gane tara sakamako, na anshi rahotanni daga kusan kowace local government cewa sojoji suna zuwa da 'yan banga a kwashe ainihin malaman zaɓen gaba ɗaya da akwatunan zaɓen a tafi. A rasa inda suke, in sun fito a tsaya a riƙa harbi. An harbi mutane da dama, wanda wannan ya sa dole a ba su su gudu da kayan. Da nan sai dai ka gansu sun bayyana a ainihin inda ake tara da sakamako, sai dai ka ga sakamako ya fito. Kuma da yawa nan kun sani, tun a lokacin da ake ba da kayan An samu wasu dubban ƙuri'u wanda cewar an ce babu su, sun ɓace. To su ma sai gashi daga baya sai ka tadda mata wasu kuma cikin hijabai da jikuna, mace ta dangwalo ƙuri'a ta zo da su. A tada hanya su same yadda za su zuwa cikin buhuna, wasu ma an kakkama su da ƙuri'un a aljihunansu. So wannan wanda in kuka diba sakamakon da suka hito da shi, wani abu ne wanda aka zauna aka tsara, aka rubuta, aka yi allocation. Yanzu in ka ɗau kamar ƙaramar hukuma ta, duk da wannan abun da sauransu, mun ci zaɓen, an tsere masu, amma ɗan majalisar da aka zo nan wurin, gwamna ya ci gaba da buga waya lokacin da za a faɗi sakamakon da shi wanda zai faɗi sakamakon, an ce ya mai kira ya fi sau 20. Da ƙarshe ya sa aka kai mai waya cewa kada ya sake declaring State Assembly na Kankara, a taho nan headquarter. Da suka zo nan headquarter suka ce domin su karya mana gwiwa ko su gajiyar da mu, da izinin Allah ba za mu gaji ba, gwiwa mu ba ta sanyi ba, kuma fafutuka ce muke yi don al'umma ba don kanmu ba. Don haka babu gudu babu ja da baya, gwagwarmaya ma yanzu muka fara da izinin Allah. Don haka za mu ci gaba kamar yadda wanda suka bayani suka gaya muku, za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya daga nan har illa masha Allah, sai mun tabbatar da cewar an kawo tsari, tsari na gaskiya, tsarin da zai zamanto ya daidaita al'amura musamman a jihar tamu ta Katsina. Ba za mu bari wannan zalunci da azabtar da al'umma da ake ba. Za mu tabbatar da cewa mun ci gaba da ba da goyon bayanmu da gudunmuwanmu har sai mun ga cewar wannan ƙuduri da muke da shi na ganin cewar mun ba da gudunmuwanmu, mun shiga cikin tarihin mutanen kirki wanda suka kawo ci gaba, suka kawo sauyi na alheri a wannan jihar mai albarka. Saboda haka za mu bi duk matakan da ya kamata mu bi domin mu ga cewar mun ƙwato ma al'umma haƙƙinsu, mun ƙwato ma al'umma satar da aka yi masu, mun ƙwato ma al'umma damarsu da suka ba da aka murɗe musu da izinin Allah. Da ƙarshe muna ƙara godiya ga dukkan al'ummar jihar Katsina wanda suka ba mu goyon baya da addu'o'i, wanda suka ba da naira da sisi da jikinsu da lokacinsu da basirarsu da sunan, da fatan Allah ya ma kowa sakayya da alkhairi, kuma da fatan wannan abin kada ya karya ma kowa gwiwa, kada ya sa a gaji ko gwiwa ta sanyi ko zuciya ta sanyi ko ta samu rauni. Mu kullum in suka irin wannan zaluncin ko suka irin wannan abun ma, ƙara ƙarfi muke ji a jikinmu, domin mun san cewar wanda duk ya tsaya ga Allah, to Allah yana tare da shi. Mun san cewar wannan zaluncin da suke yi lokaci ne, ba zai ɗore ba da izinin Allah. Ina fata yadda aka zo nan wurin, Allah zai mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi.